Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 12. Dare da ta ce ta ajiye jakarta ta fito, tana fitowa ta da Zinat. A yar buzuwa, kin shigo a shi. Ana ce ta za tsaki raya ba ta ce ba na son iskanci. Sau nawa ina miki gargaɗi ki daina kirana da yar buzuwa? Na sani, ya haƙuri, yau da alama ko wanda ya bata miki rai. Har Zinat ta dawo Anar bata sani ba, ta yi zurfi a tunani na shirman da ta tafka. Ta buga faɗa ta Zinat ta ce, me ke damun ki ne? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, me kiya gani? Damuwa mana na gani a fuskarki. Haka da kika faɗa, amma ni ba wata damuwa. Waya na lashe zaki rage zurfin ciki. Ni fa kawarki ce, ki tuna da gani har Ramlat ba ma ɓoye miki duk wani abu da ya shafe mu, saboda mun yarda da ke. Saɓanin ke da har yanzu baki aminta da mu ba. Gaskiya ba ce da ke Anal akwai wahala, ina amfanin irin wannan zama? Ki sauya halinki. A ce ko abu zai kashe ki ba za ki iya buɗe baki ki faɗa wani ba. Ki dai sani barin mu kashi a ciki baya maganin yunwa. Ki ta ɓoye sirrinki, mu kuma za mu ci gaba da gaya miki namu, domin mun yarda da ke 100%. Ke da baki yarda da mu ba, ki je can can ta matse miki. Ta ƙarasa magana ta juya ta nufi hanya assembly ta ba a tsaye. A wajen suka iske Ramla domin yau ta zuwa makare. Ana gama assembly Zina ta ja hannun Ramla suka tafi class ba tare da sun kula ta ba. Wannan ya tabbatar wa da Anar Zinat ta warwarewa Ramlar dare da abawa. Tana shiga class ta nufi seat ɗinsa, cikin sanyi ta fara magana. Haba kawai na, bai kamata ku yi saurin ɗaukar zafi a kaina ba. Wani abu ne yau na tafka shirme da abun kunya shine ko ganna haka. Wallahi har yanzu kunya nake ji tamkar ina gaban shi. Har ina ji da wani idan zan sake kallon shi. Zina da Ramla ne suka kalli juna. Ramla ta miƙe ta zauna kusa da Anar. Ta ce, wani shirmen kika tafka haka? Har ta buɗe baki za ta yi magana malamin suna ma ta shigo, dole ta yi shiru. Sai da ya fita sannan Anar ta zayyano musu dukkan shirman da ta tafka. Tana gamawa suka sheƙe mata da dariya. Tun tana jin haushi ba san lokacin ita ma da ta shiga ta yasu dariyar ba. Ita kanta sai yanzu shirman nata ya bata dariya. Sai da suka yi dariya iya sarran sannan ta lalubo wayarta ta shiga rubuta text message. Ina fatan ka isa gida lafiya. Na Allah ya ansar ka ya haƙuri da abin da ya faru da sharrin zuciya ne. Domin ko makaho ya shafa ya shafa ka ya shafa ni, ya san kafi ƙarfi na. Me za ka yi da yar masu gadi iri na? Alhalin yanzu tunani nake kya zan haɗa ido da kai, wallahi kunyar ka nake ji fiye da tunanin ka. Ga huta lafiya. Tana gama ta miƙa Ramla dole ta ce, ku duba a text ɗin da ne mishi na ban haƙuri yayi. A bayyana Ramla ta karanta. Zina ta ce, anya ana alaƙar ki bata sauya da Ansar ba daga yaya da ƙanwa? Ni ma abin da zan ce kenan kika riga ni. Amma gaskiya kun bani mamaki da har idanuwan ku suka rufe. Kuka manta da matsayina, wanda hakan yasa kuke danganta ni da mutumin da ya fi ƙarfi na. To tunda kun manta, bari na tuna muku. Ni Anal ba kowa bace kuma ba yar kowa bace face yar masu gadi. Ba ni da dangin iya balle na baba a Najeriya. Cirani muka zo ni da iyayena, kamar yadda na sha jin dubbannin mutane suna kiran mu da 'yan cirani. Tun farkon ganin ku da ya Ansar kuka fara wannan tunanin a tsakaninmu. Amma na taka muku burki ta hanyar sanar da ku matsayinsa, na ce muku yayana ne. Ta Allah ku daina haɗa da abin da ya fi ƙarfi na, ya Ansar ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Tun ya girme wa ajina, mutunci da tausayi na yake ji su ne sanadin alaƙar mu. Har abada alaƙar mu ba za ta sauya daga haka ba. Har Ramlat ta buɗe baki za ta yi magana, nan ta daga mata hannu. Ya isa, mu rufe wannan zancen. Domin da abin da zan faɗa muku ba za ku fahimce ni ba. Ta ƙarasa magana tana miƙewa. Ku tashi mu tafi aji. Ke ba za ki yi breakfast ba ne? Ba na jin yunwa, in kun gama ku same ni a aji. Ta juya ce tafiyarta ta bar su suna aikin kallonta.
Lokacin da Anan ta tura mai message, wayarsa kulle take kuma ya shiga meeting. Sai 12:30 ya fito, yana zama a ofis ɗin shi kenan Abdullahi ya shigo yana waya da budurwar shi. Har ya gama wayar, Ansar yana kallon shi. Ansar ne ya ja tsaki, "Wallahi ka ji tsoron Allah, Abdallah. Shin wata riba za ka ci in ka ɓata 'ya'yan wasu? Kai ba ka jin tsoron wata rana a ɓata naka? Domin zina bashi ce." Ɓata fuska Abdallah ya ce, "Za ka fara ko?" Wata Ansar, ba dama ka ji mutum yana waya sai ka fara yi mishi wa'azi. Wannan yarinyar da ka ji ina waya da ita tana matuƙar sona, tamkar ranta. Ba tursasa ta ne ba, shauƙin so ne ya ɗebe ta, sai mun alƙawarin ko me nake so za ta mallaka mun, daga ciki har da kanta. To shi ne dai ina gaula irin ka za a bani kyauta abu irin wannan na ce ba na so? Ni fa lafiyayyen namiji ne, ina buƙatar jin daɗi a wannan zamani. Ba abin da ya kai mata kuma, musamman in kana da kuɗi. Shi yasa na zaɓe su dan na dinga barje na a kansu. Duk yadda ƙaddara ta faɗa kanta ta afka tarko na, wallahi sai na more ta. Idan kuma na gama da ita, ne mata wulaƙancin da ko kare ba zai ci ba. Girgiza kai Ansar ya haushin abokin shi ya kama shi. Ba tun yau ba ya san halin abokin nashi da neman matan tsiya. Amma bai taɓa tsammanin iskancin nashi ya yi tsamari haka ba. Abdallah, lamarinka ba tsoron Allah a ciki. Kai ko tsoron cuta ba ka yi? In so kake ka more rayuwa, ka yi aure mana. Allah ya rufe mana mu auri mata daidai har huɗu, amma in za mu yi adalci. In ba za ka yi adalcin ba, ka auri guda ɗaya ta ishe ka ɓarje gumi. Domin zina bala'i ce. Kada sanadin ka ya janyo mana masifa a cikin zuri'anmu. Abdullah ne ya miƙe tsaye yana murmushi, ya duba sai ya ce, "Kar ka damu dan uwa. Zan yi aure kwanan nan. Duk wani abin da nake yi akwai wata zuciyata take so. Ba inda burin da ya wuce na mallake ta a matsayin matata ta sunna. Na yarda ita za ta kai min mutuncin ta har gidana. Waɗannan tarkacen da kaga ina more sa gidan gonar Dad ba ta aure a cikinsu. Abokan jin daɗi ne. Ina nan da matata Kamila, malama mai nagartacciyar tarbiyya, tana jira na a gefe. Da zarar na gama more rayuwa za mu yi aure, zan watsa da duk wani shashanci na runguma halak ɗina." Ansar ne ya ƙara jan tsaki. "'Yan iska je irin ka dama mazinaci sai mazinaciya, kuma ina ji maka tsoron ranar da zai kama ka da karuwa a gidan gonarsa. Wallahi za ka sha mamakin irin hukuncin da zai ɗauka a kanka." A yatsuna Abdullahi ya dube shi, "Sai dai an kai ne munafikin da za ka faɗa mishi." Murmushi ya ce, "Kai ma ka san ni ba munafiki ba ne. Da na iya munafunci da tuni kashinka ya bushe, banza kawai ɗan akuya." Murmushi yana so sake ya ce, "Kanka ake jini, kaga tafiya ta." Ya buɗe ƙofa ya ficewarsa. Tun fitar Abdullah, Ansar bai san dalilin da yasa yake jin matsananciyar faduwar gaba ba. Kifa kan shi ya a jikin ta tana nazarin kalaman Abdullah. Lokaci ya share mai tsawo yana fama da tunanin ganin zai wahalar da kanshi a banza, ya sa miƙe ya shiga banɗakin cikin ofis da ke wanke fuskar shi, ya fito yana goge fuskar shi. Sai lokacin ya tuna wayoyin shi da ke rufe ya buɗe. Text message ne suka fara shigowa rututu. Na Zura ya fara karanta wanda ta yi mishi kalamai na soyayya. Tare baki ya ci gaba da karanta text ɗin, yana cin karo da na ya fara doka murmushi kamar wanda aka yi wa albishir da kujeran maka. Tun yana murmushi sai ga bawan Allah yana kwasar dariya shi kaɗai. Agogon shi ya duba ya ga sauran minti 15 a tashi sanan daga makaranta. A hanzarce ya miƙe ya ɗauki wayoyin shi da mukulli ya fita. Fitowa nan ta yi tana sauri. Sai dai gabanta ne yake faɗi duk wani uban da take yi. So take ta gudu kafin ya ƙara so ɗaukanta, sai ga shi hakan ta bai cimma ruwa ba. Kamar wacce za ta fashe da kuka haka ta nufi wajen shi. Kunyar shi take bi matuƙa. Hannunta yana ruwa ta buɗe ƙofar ta shiga. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ina yini ya Ansar?" Ba tare da ya amsa ba yana kurɓar lemon da ke hannun shi. Yake kallon ta ko ƙiftawa ba ya yi.
Ita kuwa ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsunta. Tsawon lokaci suka ɗauka haka, shi bai kula ta ba, ita kuma bata ɗago ba. So take tare da motar tun kafin su Zina su fito. Ta san halinsu da fasara, yanzu nan za su fasara ta da cewa saboda Ansar shi ne ta gudu bata jira su ba. Kamar za ta iya ta kalle shi, tana ɗauke idanuwanta daga kan fuskar shi. Ya Ansar, dan Allah ka yi haƙuri ka ja motar nan, ba na son su Zina su gani. Baki ya sabe sannan ya murmushi, yawan motarki suka fara tafiya. Yana tuƙi yana kurɓar lemonsa. Sun yi nisa a tafiya, ya miƙa mata kwak ɗin hannun shi. Ya ce, gashi ki sha. Na ƙoshi. Kin ƙoshi fa kika ce. Kawai dai ki ce ba za ki sha ba ne, ba kya son ki sa bakin ki a inda na sa bakina. Kina tsantsani ko? Kallon shi dai da mamaki ta ce, ni fa ba haka nake nufi ba. Ciki na a cike yake, haka nake nufi. A nan kenan abin da kika faɗa a zahiri ba shi ba ne a baɗinin ki. Jikina bani cewa kawai ƙyanƙyami na kike. Da Awal ne sha abu ya rage ya baki, ai da za ki sha ko? Wani lokaci har sai yaushe zan mai miki gurbin ya Awal ne. Duk wata hanya da na bi na zaɓe ki, na ce na zai miki ɗan uwa, amma ke sai korewa kike. Kora da hali kike ma, yanda nake ji ko abincin da ya fito daga bakin ki zan iya ci, saboda ina jin ki a jikina tamkar basma. Ba shiri ta katse amma da take ta shiga kallon shi, ta murmushi, ta miƙa hannu ya ba ta kwaf ɗin. Sai da ya ɗauke idanuwan shi akan fuskar ta kafin ta fara sha. Bismillah sai ta kurɓa so ɗaya, sai kawai ta shiga jujjuya gwangwanin. Sai da ta ɗauki tsawon lokaci kafin ta ƙara kurɓa a karo na biyu. Sannan ta ƙara na uku. Tana yin da ukun te kamar ta kware, ta mayar da na bakinta cikin gwangwanin ta fara tarin ƙarya. Da abin da take yi Ansar yana kallon ta. Nan ya shiga yi mata sannu. Sannu Loki, ko na tsaya na nemo miki ruwa ne? Girgiza kai ta yi. Karɓe kwaf ɗin hannunta yana ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri, na matsa miki ki sha abin da ranki baya so. Ga shi garin haka aikin ƙware. Murmushi ta ba ta ce komai ba, daga haka ba wanda ya ƙara magana. Ga mamakin da sai ta ga Ansar yana shan kwaf ɗin. Ba abin da ya dame shi. A rikice ta kira sunan shi tana, wannan kwaf ɗin fa daga sha ya lalace. Na maida na baki na ciki. Zaro ido ya ce, amma ya baki faɗa mun ba. A tunani na kaga lokacin da na mayar da shi. Wannan tunanin ki ne, ba abin da na gani. Ya sake kurɓa. Da sauri ta ce, please ya Ansar, ka daina sha don Allah. Da fa na baki a ciki. Aikin gama ya riga gama, da abin da ya kai ciki ya zama nama. Ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Ni ba ruwa na kwaf na sha ba ya wanki ba. Sun koyar da kai tana kallon shi. Sauƙin kanshi ya burge ta matuƙa. Suna isa inda ya saba ajiye ta fakin, a lokacin ya ƙara shanye kwaf ɗin shi. Ya sauke gilas ya jefar da gwangwanin. Dawo da kallon shi kan te, ita ma shi take kallo. Ya saka mata murmushi. Ya aka yi ne Loki? Na ga sai wani kallo na kike yi, na yi miki kyau ne? Murmushi ta haɗe da cewa, ina yaba kirkin ka ne a zuciyata. Na jima ban ci karo da mutum mai kirki irin ka ba, shi yasa. Ga ka da sauƙin kai, komai naka mai sauƙi ne. Na gode da irin kula ka kaina, ina maka albishir tuni ka maye gurbin ya Awwal a zuciyata. Ya Awwal ya riga ya ɓata, ko sa Abba sun fitar da rai. Sake ganin shekaru 16 da ɓatan shi. Tun ina yi shekara 1 ya ɓata, har yau ba wanda ya ji labarin shi. Ta ƙarasa idanuwanta na cikowa da hawaye. Girgiza kan shi ya ce, kake kuka. Shakuwar mu daga Allah ne, ne muke alƙawarin daga yau zan taki da Allah ya bayyana shi. Amin ta faɗa tana kallon shi, lokaci da suka saka wa junan su murmushi. Ta buɗe ƙofa ta bata ya bi ta da kallo har ta ɓace wa ganin shi. Sannan ya ja mota ya bar wajen. Zuhura ce kwance a falo tana waya. Waya ta ce kara ta ɗauka tana kara a kunne. Hello Lee Beauty. Kin san ba da wadataccen kuɗi, amma zan kira ya Ansar ya kai mu Shiru ta yi tana ɗan sauraron abin da take faɗa. Haba, ke ma kin san kuɗi ba matsala ba ne wurin ya Ansar. Ke da ki shirya da wuri, za mu biyo ta gidan ku mu ɗauke ki. Ok, yayi kyau, sai na zo. Tana kashe kiran ta shiga kiran nan ba Ansar. Yana ɗauka, "Hello," ya faɗa. "My love, ya kake a ofis?" "Lafiya lau, ya kike?" "Lafiya ƙalau. Dama shopping nake so ka kai ni, kayan kwalliya na sun ƙare. Ba ni da kuɗi a hannuna kuma Alhaji ya tafiya." Ansar ne ya girgiza kai yana mamakin Zuhura. Ita dai ba ta da burin da ya wuce dinga kashe mata kuɗi. Gashi ba ta jin maganar shi kuma ba gode mishi take ba. Shikenan, na ji, zan zo na kai ki. Da ƙarfe nawa za ki je? 5:30 ma yayi. Ok, ba matsala, sai na zo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.